Sana'a mai daɗi, sana'a mai daɗi, sana'a mai daɗi, na kira sana'a mai daɗi. Mu kama sana'a, matasa na kira, mu kama sana'a, sana'a mai daɗi daɗi.
Ya kike jin daɗin mu'amala da mai wannan shagon?
Gaskiya muna jin daɗin mu'amala da shi, yana da kirki kuma kayan shi akwai sauƙi da dai sauransu.
Masu sari da masu sayar da ɗaiɗai. Muna sayar da landin farashin sari da ɗaiɗai. Akwai allura, akwai zare, akwai komai da komai dai kayan ɗinki.
Alhamdulillah, wannan shago dai shago ne na mai gidanmu kuma abokin kasuwa, wato Ba Hausa, wanda aka fi sani da Ba Hausa mai zare.
Ai ni babu abin da ban saya saboda kaf kayan ɗinkin mata ne, kuma ni telan mata ne, babu abin da bana saya duka shagon nan. Komai idan ya zo kan shi kawai zan siya in koma inda na fito.
Masana'antar nan ba ɗinki nake ba, amma dai ina da muhimmin tela na wanda idan har ba shagon nan ya siya min kayan ɗinki ba, ɗinkin diya aka yi, ban jin daɗin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV, tashar al'umma. A kai tsaye daga garin Dutsin-Ma a cikin shirinmu na ainihin kasuwancinmu a yau, inda a yau muka yi tattaki har zuwa katafaren ainihin kamfanin Ba Hausa mai zare, domin tattaunawa da ainihin su masu wannan kamfani domin jin yadda suke tafiyar da kasuwancinsu da ma ainihin kwastomominsu.
Daɗin Kowa Enterprise.
Insha Allah za mu tattauna da su domin mu ji me ake saidawa a wannan wuri, sannan kuma ya yanayin yadda kasuwancin yake tafiya. Insha Allah ta'ala sai ku biyo ni tare da ni Abu Sabati Katsina da kuma ɗan uwa abokin aiki na Malam Haruna Aliyu, UG Channel TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko masu kallon mu za su so su san sunan ku.
Sunana Sabi Ibrahim, mai sayar da zare a garin Dutsin-Ma, ma'ana Ba Hausa.
To kamar yadda muka yi ma al'umma bayani a cikin wannan shirin namu, to za mu so, ba zan tsawaita ba, za ka yi masu bayani dalla-dalla akan da mi da mene ne kuke saidawa a shi wannan katafaren wuri naku, insha Allah.
To muna sayar da zare sayan ɗaiɗai da farashin sari, da masu sari da masu sayar da ɗaiɗai. Muna sayar da landin farashin sari da ɗaiɗai. Akwai allura, akwai zare, akwai komai da komai dai kayan ɗinki. So kuma muna sayar da ɗinkunan ɗinki, pieces da kayan gyara gaba ɗaya insha Allah. Ina sayar da kaya a garin Dutsin-Ma da kewaye gabaki ɗaya da kusan state ɗinmu na kusa da mu haka duk muna sayarwa. Masu sayan ɗaya da masu saran da masu fara da masu sari. So masu sari kuma wanda ba za su iya zuwa ba suna turo mana da abin da suke so, mu haɗa kaya mu tura musu a mota su kai musu har inda suke. Eh, kuma mu kaman yanayin shagon mu, idan muna da tsofaffin kaya za mu sayar da tsohon farashi, in muka so sabbin kaya za mu sayar da sabon farashi. Ko da abu ya ƙara, idan muna da shi a shagon mu a ajiye, to mu ba za mu ƙara masa ba sai ya ƙare. Haka muke sayar da kayan mu.
Daga ƙarshe za mu so ka ɗan gaya ma al'umma irin nasarorin da aka samu da kuma ƙalubale wanda aka fuskanta a cikin shi wannan kasuwancin tun da aka fara har zuwa wannan lokaci da muke ciki.
To alhamdulillahi, kasuwa ba a cewa babu ƙalubale, amma gaskiya alhamdulillahi ba mu fuskanci wani ƙalubale a dangane da kasuwar nan. Ƙalubalen bai wuce dama na ka je sayan abu ba a ce ya ƙara, ka je yau gobe a ce ya ƙara, shine ƙalubalen da muka samu. So ni kuma na fara wannan sana'a ne a bisa sayan ƙwara ɗai-ɗai. Na zo na fara kasuwancin nan har Allah ta'ala ya kawo ni haka. Gashi wasu suna ci ƙarƙashina, da yara da manya duka, har da mata ma'aikata duk muna da su a wajen wannan kamfani.
To sunana Aisha Hamisu.
Na'am Malama Aisha, me ke kawo ki wannan wurin?
To ina zuwa sayan kayan ɗinki ne.
Na'am, kayan ɗinki kamar da me da me kike zuwa saya?
Kamar su landing, zip, zare, stones, ba abin da ma ba a saidawa na kayan ɗinki a nan wurin.
To ke tela ce ko wani ke aiko ki kina saya ko saya kike ki saida?
Eh, ni tela ce, ɗinki nake yi.
Masha Allah, ya kike jin daɗin mu'amala da mai wannan shagon?
Gaskiya muna jin daɗin mu'amala da shi, yana da kirki kuma kayan shi akwai sauƙi da dai sauransu.
To ya yanayin ingancin kayan in kin saya wurin amfani da su?
Gaskiya suna da inganci sosai saboda baya sai da ƙananun kaya, komai nashi zaka ga babba ne. Gaskiya muna jin daɗi sosai.
To wane fata kike yi zuwa ga shi mai wannan shagon da kuma sauran al'umma?
Muna mishi fatan alkhairi, sannan kuma muna fatan ya ci gaba ya fi haka ma insha Allahu.
A ta bakin ɗaya daga cikin wanda suke kula da shago, ko kuma in ce yaran shago, to za mu tattauna da ɗaya daga cikinsu Wanda daga farko masu kallon mu za su so su sanya sunan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Farko dai sunana Malam Aminu, Aminu Siyaku.
To kamar ya yanayin kasuwanci yake a shi wannan katafaren kamfani naku?
Eh, gaskiya muna jin daɗin cewa al'umma suna haba-haba da zuwa gurinmu. Kamar yadda yanzu mutane da dama suna zuwa, kamar yanzu yadda kake gani dai haka. Mutane da dama suna zuwa yanzu haka. Muna kuma marhaba da kwastomominmu na kusa da na nesa duka gabaki ɗaya, muna marhaba da su. Kuma muna alfahari da cewa kowa yana zuwa, yana cewa yana faɗa tofa albarkacin bakin shi daidai bakin gwalgwado. Muna alfahari da wannan sosai.
To daga ƙarshe za mu so mu ji ya zamantakewar ka take da shi wannan mai gidan naka.
Da gaskiya zamantakewar mu ina alfahari da cewa sosai yana taimaka ma rayuwata, yana so ya ga ci gabana a rayuwa sosai. Musamman yadda ake tafiya da rayuwar nan yanzu, kaga ba kowa zai ɗauko ka ya sa ka cikin dukiyar shi ba kamar haka. Kuma ya riƙa baka komi nashi na rayuwa yadda dai ya ɗauke ni tamkar musamman ma kamar ɗan ɗan shi haka. Sirandamal yana yaban komai nashi ba tare da tsoro ba ko wani abu. Ina alfahari da wannan cewa haka.
A malam, za mu so mu ji sunanka.
Eh, sunana Suleiman Abdulkadir.
Na'am Malam Suleiman, me ke kawo ka wannan shagon?
Ina zuwa sayayyan kayan ɗinki kuma muna jin daɗin sayayyan nan gaskiya.
To amma me yasa kake jin daɗin zuwa nan sayayya?
Saboda akwai sauƙi da rahusa da kuma duk abin da kake so ba sai ka je wani gari ka siya ba, za ka zo ka same shi a nan ɗin.
Masha Allah, ya kake jin daɗin mu'amala da su masu wannan gudanar da kasuwanci a nan?
Gaskiya alhamdulillah muna jin daɗin mu'amala da su saboda a yi wasa da dariya, ka zo ka zauna ma a yi fira da kai, ka sai abin da kake so kuma a yi maka sauƙi. Wannan alhamdulillah mun ji daɗi wannan.
To ya kake ganin yanayin quality ɗin kayan in ka saya ka tafi?
Ya akwai quality. Na farko ma za ka iya zuwa Kano ka tambayi kaya can da tsada, idan ka kira nan kuma ka ji bambancin price. To shine ma muke mamakin ya za a ka je Kano ka samu bambancin price amma ka zo nan gida ka samu sauƙi. To zai yiwu dai ko ya danganta daga inda suke sayo kayan su ne. Gaskiya kayan su yana da quality sosai.
To masha Allah, kai yanzu me ka fi saya a wannan shagon?
Ai ni babu abin da ban saya saboda kaf kayan ɗinkin mata ne kuma ni telan mata ne, babu abin da bana siya duka shagon nan. Komai idan ya zo kan shi kawai zan siya in koma inda na fito.
To masha Allah, wane kira za ka yi ga masu kallon mu akan wannan shago?
Eh to gaskiya shagon Ba Hausa Mai Zare ya canza ma suna daga yau ya koma Ba Hausa Rahusa Sauƙi. Ko daga ina kake ka garzayo ka zo ka sai kaya ka kama gaban ka koma ka yi aikin ka, gobe ma ka dawo, saboda idan ka zo sau ɗaya gobe ma dawowa za ka yi. Akwai rahusa da sauƙi kamar yadda mutane suke faɗa, ba ni kaɗai ba.
Saboda tun yana can muna mu'amala da shi har gashi an samu ci gaba, mu yanzu ba abin da za mu ce sai godiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya yanayin ingancin kayayyaki wanda kuke saye, irin quality haka na irin kayayyakin da kuke saye a wannan katafaren kamfani, muna so mu ji yanayin yanda kuke jin daɗin.
Ok, to lafiya lau wallahi, alhamdulillah, suna da quality sosai da sosai, yana ɗauko mana kaya masu kyau wanda kowa ya yi amfani da shi zai ji daɗi.
Sunana Hassana, inkiya babbar yarinya.
Na'am Malam Hassana babbar yarinya, gaskiya za mu sha labari kenan. Shin me ke kawo ki wannan masana'anta?
Wallahi ka gani dai masana'antar nan ba ɗinki nake ba, amma dai ina da muhimmin tela na wanda idan har ba shagon nan ya siya min kayan ɗinki ba, ɗinkin diya aka yi ni ban jin daɗin shi sawar shi har na ga yarda da aikin ɗinkin ma baki ɗaya.
To amma me yasa kike ganin cewa idan aka yi maki ɗinki ba da kayan wannan shagon ba duk sai kiga ɗinkin bai maki ba? Me yasa haka?
Saboda kayan shi suna da inganci sannan suna da muhimmanci sosai. In dai ba da su ba gaskiya ya ma sani gaskiya.
Wane irin fata kike yi ga shi mai wannan shagon?
Kai ina mai fata sosai, Allah ya sa alkhairi, sannan Allah ya ba da buɗi na alkhairi, kuma Allah ya kawo mai mutane fiye da haka, sannan Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
To alhamdulillah, wannan shago dai shago ne na mai gidanmu kuma abokin kasuwa, wato Ba Hausa, wanda aka fi sani da Ba Hausa Mai Zare. An buɗe shi shekaran jiya, ma'ana sabon shago kenan, da akwai wani cikin lungu, an dawo waje yanzu bakin hanya. Muna yin fatan alkhairi, kasuwa ce tafiya kamar da ke tafiya kullum. Muna mashi fatan alkhairi.
Menene ya sa shi ainihin mai wannan shago da yana lungu ka yi ƙoƙarin fitowa fili?
Eh, gaskiya ci gaba ne aka samu. Domin da can cikin lungu ne daidai ko can ɗin da ya riga an san shi, amma dai nan tunda an samu ci gaba kuma kaya suna buƙatar fili, to shi yasa aka ƙara fitowa bakin hanya aka faɗaɗa wurin aka zuba kaya sosai. Muna mashi fatan alkhairi sosai.
To me kake ganin yake ƙara jawo al'umma zuwa ga ainihin shagon wannan mai gida haka, zuwa ga su sayayya a shagonsa?
Eh to alhamdulillah, wannan za mu ce wani taimako ne na Ubangiji kuma har da kyautatawa da yake, tunda huɗu ba shi kaɗai ke ba nan garin, amma dai ya kasance kuma shi ya samu kaman fice da kuma ɗaukaka fiye da kowa cikin masu yin huɗe. Kyautatawa ce da kuma taimakon Ubangiji shine.
To yanzu idan mutum zai zo ya sayayya a wannan shagon, ina zai zo, ya zai bi, wane hanyoyi zai bi har ya zo nan wurin ya sayayya?
Eh to, da yake shi gaskiya ba ɓoye ba ne ba, in dai mutum ya riga shigo Dutsen Mai ya ce Ba Hausa, magana ta riga ta ƙare. An ce Ba Hausa mai zare shi kaɗai ne, kuma ba ɓoye ba ne ba, saboda ya shahara wurin sayar da kayan da kuma kyauta mutane. Wannan shine.
Masha Allah, wani kira za ka yi ga ainihin 'yan uwa 'yan kasuwa da sauran masu hulɗoɗi na kasuwanci?
To alhamdulillah, sauran 'yan uwa masu kasuwanci muna musu fatan alkhairi da kuma su ma su yi koyi, sannan kuma su yi kwaikwayo da shi wurin kyauta mutane da kula da kwastoma da sauƙaƙa farashi domin ci gaban kasuwa. Insha Allah.
To masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mu nemi sana'a, na kama sana'a, kai ma kama sana'a. Mu dogara da kanmu, mu je mu nemi sana'a. Mata da mazan mu, mu je mu nemi sana'a. Ciki da gaskiya wuka bai hudawa ko an kai fa. Mun riga da mun sani ba za mu tabbata ba fa. Ni da kai kaddarar mu ba za ta zama ɗaya ba, Ubangiji.